عليم. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآيات ربهم فأهلكناهم بذنوبهم وأغرقنا آل فرعون وكل كانوا ظالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ce gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan rana ta 24 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1444. Lissafin Nasara 'yan mishan, yau muna 15 ga watan 4, shekara ta 2023. Har yanzu bayin Allah suna ci gaba da kawo marayu gudunmuwa. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ƙara wa dukiyarsu albarka. Akwai Alhaji Garba Mu'azu. Alhaji Garba Mu'azu ya yi ko marayu da gudunmuwar kuɗi naira 150,000. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya wa dukiyarsa albarka, Allah ya tsare shi daga kowane irin musifa da kowane irin bala'i da mugun ji da mugun gani da baka kadara. Allah ya tsare shi kar ya gani a cikin dukiyarsa ko zuri'arsa. Akwai Muhammad Aminu ya yi ko marayu gudunmuwar kuɗi naira 100,000. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara wa dukiyarsa albarka. Akwai Maimuna Muhammad Hanafi. Maimuna Muhammad Hanafi ta aiko marayu da gudunmuwar kuɗi naira 80,000. Allah ya saka mata da alkhairi, Allah ya wa dukiyarta albarka. In tana da miji, Allah ya masa albarka. In ba ta da shi, Allah ya bata mai albarka. Idan tana da yaya, Allah ya musu albarka. In babu, Allah ya bata yaya masu albarka. Akwai Ibrahim Muhammad ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 50,000. Allah ka saka wa Ibrahim Muhammad da alkhairi, ka wa dukiyarsa albarka. Ya Allah, da mu da waɗannan bayin Allah da suka baiwa marayu gudunmuwa, Allah ka sa mai maƙwabtaka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam janna firdaus ran tashin alkiyama. Akwai Hajiya Amina ta aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 20,000 da atamfa guda biyar. Ta ce kuma tana so a yi addu'a Allah madaukin sarki ya lulluɓe mahaifiyarta wato da rahama. Mahaifiyarta ta ita ce Umma Aliyu. Allah ya gafarta wa wannan baiwar Allah, Allah ya lulluɓe ta da rahama. Ita kuma da ta yi sadaka domin biyayya ga iyaye, ran da ta mutu Allah ya bata masu yi mata. Akwai Hafsa, ta aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 10,000 da atamfa guda biyu. Ta ce ta yi wannan sadakan ne kuma ga mahaifinta, wato ga mahaifiyarta. Mahaifiyarta ta ita ce Aziza Suleiman. To Allah ya lulluɓe Aziza Suleiman da rahama, Allah ya yalwata mata makwancinta, Allah ya sa kyawawan ayyukanta su ɗebe mata kewa a cikin makwancinta. Ita kuma da ta yi sadaka domin mahaifiyarta, Allah ya sa ran da ta bar duniya a samu 'ya'yanta su yi mata. Wata baiwar Allah ba ta faɗi sunanta ba, amma Allah ya san ta kuma ya san kowace ce. Ta aiko marayu gudun. Allah ya saka mata da alkhairi, Allah ya wa dukiyarta albarka, Allah ya wa rayuwarta albarka. Akwai muten Pimpas, Olaiton Pimpas, ga alama, oh, printers, Marvelous Olaiton Printers, ga alama kamfani ne na buga littattafai da takardu. Da Rabi'atu Sagir da Yahaya Idris da Alhaji Abdullahi Bello da Fatima Muhammad Dahiru, waɗannan su biyar duka sun aiko wa marayu gudunmuwar kuɗi naira 20,000 20,000, ya zama naira 100,000. Ya Allah, Allah ka musu albarka, kai wa dukiyarsu albarka, kai wa rayuwarsu albarka. Wannan kamfani kuma Allah ka ƙara masa jari, da inda za su zuba jari su samu riba ta halal Allah ka gwada musu, Allah ka tsare su daga asara. Wasu bayan Allah su 16 sun aiko marayu gudunmuwar naira 10,000 10,000, naira 160,000. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya wa dukiyarsu albarka, ya wa rayuwarsu albarka, Allah ya tsare su daga kowace irin musifa. Bayan Allah masu taro da sisi daga naira 200 zuwa naira 5,000 sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 154,200. Ya Allah, duk waɗanda suka ba da wannan gudunmuwa Allah ka san su, Allah ka kwashe suka zuwa cikin aljannar firdausi. Allah ka kula da 'ya'yanmu bayan sun zama marayu. Abinda aka tara wa marayu a yau naira 824,200. Allah ya musu albarka. Ya Allah, bayan Allah da suka ba da wannan gudunmuwa, Allah ka sa aljanna firdausa zama makomansu. Ku ga yadda bayan Allah ake shan wahala, ana buge-bugen neman abin da za a ci, amma bayan Allah suna cire dukiyarsu suna taimakawa marayu fi sabilillahi. Ya Allah, ka kalli wannan sadaka da wayannan bayan Allah suke yi. Musifu da ke damun mu a cikin wannan ƙasa, Allah ka yaye mana baki ɗaya. Daga cikin waɗanda suka kawo mana ziyara a yau akwai Hafiz Abdulkarim Ibrahim Faki, ɗaya daga cikin ɗalibai da suka tafi ƙasar Dubai suka fafata a masabaka. Shi ke ci abin na Najeriya a masabaka ta gasar karatun Ƙur'ani wacce aka yi ta duniya a ƙasar Dubai. Ina Hafiz Abdulkarim yake? Ina Hafiz Abdulkarim? Dan fito daga nan gurin jama'a suka gwarzon duniya. A takbir, a takbir. Kai kana zaune a yi magana ka ce Qur'ani je. To Allah ya kara masa albarka, dattijo mai albarka. Akwai Malam Nasiru Haruna Gombe da shi da tawagarsa. To faɗan kasuwar ƙauye ne har da wani Malam Nasiru Haruna da Gombe. Ina ɗan kasuwar ƙauye yake? A ɗan miƙe zai saboda akwai buƙata. A takbir. To ba dai shi yake bi mu. Shi yasa wai ne mamaki har da wani Malam Nasiru na ce kai. Wato ba shi rubuta muku, kaga daɗin rashin sani. Da ba ka mai ɗan kasuwa za a ce ɗan kasuwa da wani malam. To Allah ya ƙara wa kasuwa albarka. Akwai Mustapha Sheikh Ali Mustapha. Mustapha Sheikh Ali Mustapha.
Na'am. A takbir. Kuna jin Sheikh Ali Mustapha, Allah ya gafarta masa. Shine shugaban majalisar malamai namu na jihar Borno. Dr. Ali Mustapha. Bawan Allah ne yau karatu a Madina tun yana matashi. Yake da'awa da isar da saƙon Allah har Allah ya karɓi rayuwar shi. Wannan bawan Allah ya riƙe mana kujerar sakataren majalisar malamai na ƙungiyar Izala na Najeriya baki ɗaya. Bayan rasuwar Dr. Hassan Sa'id ne ko wani abu mai kama da haka. To wannan ɗansa ne. Shi ma yanzu albasa ta yi halin ruwa, ana nan ana ta fafata da'awa. Yadda su Husaini suke ta fafatawa, haka yake ta fafatawa. Shi yasa na ce muku malaman suna yanzu sun sha gaban mutane. In uban yana baka haushi kace bari in buge shi, to akwai wani sojan turnuku yana nan a ƙasa yana jira a ɗan samu sarari ya fara ɗauki ba daɗi. To Allah ya raya mana su ya ƙara musu albarka. Akwai daraktan agaji na jihar Niger, shi ma muna tare da shi da tawagarsa, state director na Niger State. To Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Wata baiwar abin nan, akwai wani bawan Allah cikin yan uwa masu ƙoƙari ƙwarai da gaske, Zaharaddin. Labari ya sami ni ta hanya ingantacciya, baya da lafiya, an masa operation har sau biyu. A taya mu da addu'a Allah ya ƙara masa lafiya. Akawun na marayu 000 455 3753. Zan maimaita: 000 455 3753. Banki shine Jaiz Bank. Account name shine JIBWIS Orphans and Less Privileged Foundation, Abuja. Allah ta'ala ya samu dace. Na'am.
كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآياتنا فأهلكناهم بذنوبهم وأغرقنا آل فرعون وكل كانوا ظالمين.
Jiya Allah madaukin sarki ya gaya mana cewa ni'ima Allah zai maka ni'ima sanda ya ga damar yi maka. Amma idan kana so ni'imar ta zauna kada ta gushe, ni'imar ta zauna kada ta gushe, to kai Allah ya ɗora wa wannan, kai Allah ya ɗora wa wannan. Ya zan yi idan Allah ya bani ni'ima, ni'imar ta ci gaba da zama bata gushe ba? An gane? Mataki na farko shine addu'a. Kai ta addu'a: Allah, wannan ni'ima da ka mana kar ka ƙwace. Ya Allah, wannan ni'ima da ka bani, Allah ka bar mu, Allah kar ka ƙwace, Allah ka darwa mun da ita, Allah kar ka bari ta gushe. Shi yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya karantar da mu addu'a da ake cikin azkar: Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matik wa tahawuli afiyatik wa fujaa'ati niqmatik wa jami'i sakatik. Abubuwa da Annabi yake neman tsari da su. Allahumma, ya Allah, inni a'udhu bika min zawali ni'matika. Ya Allah, ina neman tsari a wajenka daga gushewar ni'imarka. Ya Allah, ka mun ni'ima, ni'imar ta gushe ta zama babu, Allah ka tsare ni daga ganin wannan. Allah ka rufa mun asiri, ga mota ka ban mai lafiya da air condition, duk inda zan shiga in daga gilas, ana ruwan sama ban da matsala. Ya Allah, kar ka sauke ni in koma ina tafiya da kafa. Wannan ni'ima ce. An gane wannan? Kai ta wannan addu'a. Wa tahawuli afiyati, da juyawar lafiyarka, da ina lafiya kalau ta juye ta koma ciwo. Ya Allah, ka bar mun lafiya ta. Kai ta addu'a. Wa fujaati niqmati, ya Allah, kuskure in tsokano fushinka ka kawo mun azaba ta gaggawa ta ramuwar gayya, Allah ka tsare ni daga wannan, domin ni mai rauni ne, wata rana sai na yi mai sai na saba maka, ya Allah. Sannan ya Allah, ka tsare ni daga dukkan fushinka. Wannan addu'a ce da ake so ku rinka yi, ku rinka yi a zikirorinku na safe, ku rinka yi a zikirorinku na maraice. Yana taimakawa Allah ya tsare maka ni'imar da ya maka, ya tsare maka lafiyarka, Allah ya tsare ka da bakan kaddara. Ka tashi lahiya kalau, zaka gitta hanya, Ɗan acaɓa ya karya ma ƙafar baya, ba ka san hawa ba, ba ka san sauka ba. Da dukkan wani fushi na Allah da ke jawo musifa, Allah zai tsare ka. An ji abu ɗaya. Abu na biyu, ka gode wa Allah akan ni'imar. Ya Allah, wannan ni'ima da ka mun, na gode. Duk sanda Allah ya maka ni'ima ka ƙi ka gode, ka rena, Allah zai ƙwace ni'imar. Mata da yawa Allah ya ba su miji mai ƙoƙari, ya rufa musu asiri, yana buge-buge, yana kawo musu abin da za su ɗan ci su sha. Suka rena wannan ni'imar da Allah ya musu, suka rena mijin, suna ganin maneji kawai take da shi. Yau ma ba kaddara ba, ni da shi class mu ba dai ba, kai dai kaddara ce kawai. Ƙarshe har Allah ya fushi ya ƙwace wannan ni'imar, wannan mijin ya sake ta, ta nemi wanda ya gasa shi ta rasa. Wata nan sai ka je ta a masallaci tana taimaka mana da addu'a Allah ya kawo miji na gari. Ƙarya kike, ke ba ta garin bace. Sau da dama Allah zai baka mace mutum mai kirki, tana maka biyayya, ka rena wannan ni'imar. Ƙarshe Allah ya raba ka da ita, ya bata miji mutumin kirki, kai kuma Allah ya kawo maka wacce za ta rinka gasa maka aya aka. A lokacin ne kuma za ka rinka tunawa da ita. Wata ran kawai kana zaune aka kana kwalla, a ce lafiya, ka ce sahura na tuna. Sannan sahura take nan ko baka san darajar ta ba. Allah zai baka ƴan mota kana kakarawa. Da yi magana ka ce mu ka ban da wahala, kaga wannan motar da kake gani duk ƙarshen wata sai na je gareji didi didi didi, in ma ba dan sai Allah ya ƙwace mota sai baka kai ta tafiya da kafa. Wata ran sai wani ya zo rage maka hanya da motar bata kai wannan ba, kaga kana ta kalle kalle a ciki, kana cewa Allah mai iko, ni ma shekara 7 da suka wuce irin wannan mota wallahi na taɓa yin ta. Alhali sanda Allah ya baka baka gode mishi ba. Duk sanda Allah ya muku ni'ima, ku gode wa ni'imar da Allah ya muku. An ji biyu. Na uku, idan Allah ya maka ni'ima, kada ka yadda kai amfani da ni'imar ka saba wa Allah. Allah ya baka mota sai kake ɗauko matan banza a ci. Ka saba wa Allah ko baka saba wa Allah ba? A Allah ya baka waya, da ita kake kulla sharri, da ita kake kalle kallon da ba su dace ba, maimakon ka yi amfani da ita wajen sada zumunta da aikace aikace na addini. Duk sanda Allah ya baka ni'ima, kar ka yi da wannan ni'imar ya zama da ita za ka yi amfani ka saba wa Allah, yana jawo fushin Allah. Idan ka tsara wayannan abubuwa guda uku, in Allah ya yarda ni'imar da Allah ya maka sai dai ta karuwa ba dai ta gushe ba. Ka rinka ganin ci gaba kenan, ba nan da zaka koma baya. Allah ka gafarta mana. To sai Allah ya ce ka da'a bi ali fir'aun. Irin waccan ɗabi'a ta Qurayshawa da suka butulce wa ni'imar Allah, Allah ya tada annabi a cikin su suka butulce. Ƙarshe Allah ya ɗauki annabin daga Makka ya mai da shi Madina, aka ƙwace ni'imar, kuma aka zo aka kashe su a yaƙin Badar. Allah ya ce irin ɗabi'a Fir'auna ne da mutanensa. Allah ya ce kazzabu bi ayatina. Haka Fir'auna da mutanensa suka ƙaryata da ayoyin mu, inji Allah. Daga ƙarshe muka yi fushi, fa ahlaknahum bi zunubihim, sai muka halakar da su da zunubansu, inji Allah madaukakin sarki. Haka ne? Na'am, kada bi ali fir'auna alladhina min qablihim kazzabu bi ayati rabbihim. Ina ji Allah ya karanta mana kazzabu bi ayatina, kazzabu bi ayati rabbihim, sun karyata da ayoyin wa? Ayoyin ubangijinsu. Sai Allah madaukakin sarki ce fa ahlaknahum bi zunubihim, sai muka halakar da su da zunuban su. Wa agraqana ala fir'aun, sannan muka nutsar da fir'auna da mutanen shi, aka nutsar da su. Me ya jawo? Allah ya ce wa kullun kanu zalimina, dukkan su sun kasance azzalumai, shi yasa muka halakar da su, inji Allah madaukakin sarki. Allah kar ka bar mu butulce wa ni'imar ka har ka halakar da mu. Sai Allah ya ce mai gaba da rama.
إن شر الدواب عند الله الذين كفروا فهم لا يؤمنون.
Allah ya ce inna sharrad dawabi inda Allah. A duk wata halitta Allah da ke taka ƙasa, to mafi sharri a halitta Allah da ke mai taka ƙasa, Allah ya ce allazina kafaru, su ne kafirai. Shi yasa ba mafi sharrin halitta kaman kafiri. Zaka ce akwai masu kirki a ciki, to duk kirkin su sun riga sun yi barna. Shine ubangijin da ya halice su sun butulce masa, ya ce ba su da kirki. Wani kirki ya saura? Ba kirkin da ya saura. Ba zunubin da ya kai kafirci a duniya. Shi yasa musulmi duk lalacewarsa ya fi kafiri.
Za ka ji ya ce to ai musulman sun lalace, yanzu kan ba wani musulmin ai ƙara kafiri da shi. Wa ya gaya maka? Wa ya gaya maka? Duk lalacewa musulmi ne na cewa la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, yana kadaita Allah da bauta, yana yi wa Allah sujada, sallah biyar a rana, ai ba za ka hada shi da kafiri ba. Duk yadda goma ta lalace ai ta fi biyar albarka. Allah ka gafarta mana. Ba ni'ima da Allah yake maka a duniya kamar musulunci. Daga sanda kace la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, to a ranar ne Allah zai sa a rubuta sunanka cikin waɗanda zai rinka karɓar ayyukansu. Da ka saba wa Allah da kai kirki duk wasu ɗaya ubansu ne, ba ruwan Allah da kai. Daga ranar ne Allah zai ce a buɗe maka littafin da za a rinka rubuta maka lada da zunubi. Kafiri bai da lada bai da zunubi, shi kawai kafiri ne dan wuta ne. In ya abin kirki ma sai dai a biya shi a duniya. Daga ranar ne Allah zai ce a sa sunanka a cikin boca, lada da yake biya kana cikin wa'inda za a biya. Kafiri bai da wannan, shi ba a rubuta masa lada. Yadda ka san ƙaramar hukuma bata ɗauke ka aiki ba ne, ka zo ka samu waɗanda ta ɗauka aiki suna bayan fulawa, kaga aikin bai da wahala, ka ɗauko bokiti aka yi ta yi da kai, ƙarshen wata sun zo karɓar albashi, kai ma ka shiga layi, aka ce kai wane ne? Kace ɗan Ladi. To ɗan Ladi daga ina? Kace daga Dutsen Alhaji. Aka ce to mun ji, me ya kawo ka nan? Sai ai bayan ruwan da aka yi na fulawa da ni aka yi tun daga farkon wata har zuwa yau, da kai aka yi. To mun ɗauke ka aiki ne a nan? A an baka offer? Ba a bani ba. Kana da personal subhead number? Baka da ita. Akwai sunanka abota? Babu. Amma dai wata ma ina rigan su zuwa. Za a biya shi ko kore shi za a yi? Duk wahalar da ya sha zero. To haka duk abin da kafiri ya na kirki zero ne sai ran da ya musulunta. Wannan shine abin da turawan duniya ba sa so a karantar da duniya, ko suna so ko ba sa so, yadda abin yake kenan. Inna sharrar dawabi inda Allahi alladhina kafaru. Akwai abin da ya faru a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bayan an gama yaƙin Badar, daga za ka gane inna sharrar dawabi inda Allahi allazina kafaru. Ya kamata a ce kafaran Maka sun koyi darasi, to amma ba su koyi darasi ba. Gabarsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai dai ta ƙaru, ta ƙara ninkuwa. Akwai wani kafiri a garin Makka, kafiri ne ɗan ta'adda, kafiri ne ɗan ta'adda, ana ce masa Umair ibn Wahab, ana kiran shi Umair ibn Wahab. Duk musulmi a Makka ya san shi saboda bala'in azabtar da musulmi da cutar da su. Duk cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka yi, Umair ibn Wahab yana cikin sahun gaba. Sanda za a je yaƙin Badar, da shi aka je hada ɗan shi. Akwai ɗan shi Wahab ibn Umair, yayi wa babansa takwara kenan. To da ɗansa aka je yaƙin, shi ya sha da ƙyar a Badar, amma ɗan an kama shi cikin fursunonin yaƙi, a captives na yaƙi, yana cikin wanda aka kama ɗan shi Wahab ibn Umair kenan. To yana can Madina a matsayin bawa. Umair sai haɗu da Safwan ibn Umayya. An san Safwan ibn Umayya wanda yana zaune a cikin hijir Isma'il a lokacin da aka zo ana ba da labarin cewa Annabi da sahabbai sun samu nasara akan kafirai a yaƙin Badar. Za ku yi tunawa. Wanda mai ba da labarin yana ba da labarin ya ce kai ku dakatar da shi, ya ruɗe ne, ku tambaye shi ina nake, ni ma zai ce an kashe. Shine Safwan ibn Umayya. To Safwan ibn Umayya shi ma an kashe Umayya ibn Khalaf, an kashe baban shi a fagen daga. Saboda haka su biyu suna zaune a cikin hijir Isma'il. Wannan an kashe baban shi, wannan an kama dan shi. Sai Safwan yake cewa tunda aka yi yaƙin Badar, shi a wajen shi rayuwa ba ta da sauran amfani.
Bai ga amfanin rayuwa bayan abin da aka yi musu a yaƙin Badar, in ji Safwan ibn Umayya. Sai shi Umar ibn Wahab yake cewa, ni ina tabbatar maka, saboda Safwan mai arziki ne, shi kuma wannan ɗan ta'addan ba mai kuɗi ba ne. Ya ce ba don bashin da ake bina ba da kuma nauyin iyali da nake da su, in na mutu ba wanda zai lura da su, wallahi da zan je Madina in sare kan Muhammadu, duk abin da zai faru ya faru, in an kashe ni a can ma oho. Wai zai je sare kan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ce wannan abu guda biyu kawai su suka taka min burki. Sai Safwan ibn Umayya ya ce, tun haka ne baka da matsala, bashin nan naka ko nawa ne na ɗauka ne zan biya maka. Iyalanka kuma na baka tabbaci, idan ka je ka kashe Muhammadu aka kashe ka, na ɗauki nauyin iyalanka daga nan har in bar duniya. In dai ka ga iyalaina sun ci abinci, to iyalanka sun ci abinci. Zan kwaso su gaba ɗaya in kawo su gidana, ni zan kula da su. Umar ya ce an gama, amma mu ɓoye magana na duk duniya kar kowa ya ci. Ya ce duk duniya ba mai ci. Nan take Umar ya dawo gida, ya sa aka ɗaura masa sirrin dokinsa. Yana da wani takobi, ya sa aka haɗa masa sammu poison, aka shafa wa takobin. In dai an sare ka har takobin ya huda, jininka ya taɓa takobin, sai ka mutu, ba yadda za a yi karayu. Wata irin guba ce suke haɗawa zamanin jahiliya da bata da makari. In dai aka huda jikinka da takobin da aka shafa wannan gubar, jininka ya taɓa takobin, to kai kwana ya riga ya ƙare. Bayan ya yi wannan, ya sa takobin cikin kube, ya hau dokinsa ya kama hanya, sai ina? Sai Madina. Yana isa Madina bai birki ba sai masallacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yana zuwa masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya sauka daga kan doki, ya kama doki yana daurewa. Sayyidina Umar sai ya hango shi. Sayyidina Umar lokacin yana tare da wasu sahabbai suna tattaunawa akan karamar da Allah ya musu a yaƙin Badar. Leƙawa da zai sai ya hango Umair. Da yake shi Sayyidina Umar mutumin Makka ne, da shi aka hijira, ya san wane ne Umair ibn Wahab. Yana ganin shi ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan karan me ya kawo shi Madina? Wallahi ba abin da ya kawo shi sai ta'addanci. Ya yi zabura, yana zuwa ya ci kwalar Umair, takobinsa da yake rataye da shi, da igiyar takobin ya shaƙe masa wuya. Ya ce me ke tafe da kai? Ya ce na zo wajen Muhammadu ne, ina so in gan shi. Ya ce wani makircin ka kullo? Ya ce ban gane wani makirci na kullo ba. Sai aka je aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, gafa Umar ibn Wahab nan ya zo ya ce na so ganka, amma sai na Umar ya shaƙe shi. Manzo Allah ya ce ku je ku ce Umar ya kawo mun shi. So sai na Umar ya jawo Umair, amma kamin ya shiga sai na Umar ya faɗa wasu samarin Ansar, ya ce ku zare takubban ku, idan yana magana da Annabi ku tsaya a bayansa, ban yarda da shi ba, dan ta'adda ne, na san shi. Da kun ga yayi motsin da ba ku gamsu da shi ba, ku filla kansa. To yanzu an shigo da shi gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalle shi, ya ce ma ja'a bika ya Umayr, ya kai Umayr, me ke tafe da kai? Umar ya kalle su ya ce ji'tu min ajli hadha al-asir, na zo ne saboda ɗana da kuka kama a matsayin fursunan yaƙi, in roƙi alfarma ku yadda ku bani fansarsa, kuma a sauƙaƙa man dan kun gani ba mai ƙarfi ba ne. Abin da ya kawo ni kenan. Manzo Allah ya kalle shi ya ce to Umair, za a zo neman alfarma shine aka rataye takobi? Shi kuma wannan takobin me ya amfanin sa? Umar ya kalli manzo Allah ya ce ya Rasulullah, wannan takobin da zan iya jifa da shi, da na jifa da shi. Ba da shi muka je muka tare ka yaƙin Badar ba, amfanin me yayi a filin Badar? Shi a wannan takobin da shi da banza uwarsu da ubansu ɗaya.
Da takubban mu muka ɗiba mun ɗauka za su iya kare mu, muka je muka kara da kai a Badar. Ƙarshe takubban ba su amfane mu da komai ba, kuka kakkashe mu, kuka kama inda za su kama, ire-ire na da ke da tsawon kwana muka gudu. Saboda haka wannan takobi bai da wani amfani. Sai manzo Allah ya sake kalle shi, ya ce ka dai gaya mun gaskiya ya kai Umar, me ke tafe da kai? Ya ce ya Muhammad, ina tabbatar maka ba abin da ya kawo ni banda abin da na gaya maka nan. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kalle shi ya murmushi, ya ce haba Umair, me yasa kake jin tsoron faɗin gaskiya? Ba kai ne kuka zauna da kai da Safwan ibn Umayya a ɗakin Ka'aba a hijir Ismail, kace masa ba domin bashin da ake bin ka ba da iyalai da kake da su da ka zo ka kashe ni? Ya ce maka ya ɗauki nauyin bashin naka, iyalan naka duka ya ɗauki nauyinsu, ka zo ka kashe ni, shine ka shafa wa takobinka sammu ka hawo ka zo inda nake yanzu, kana ga Allah zai baka dama ka kashe ni? Umar ya yi shiru. Shi ya san duk duniya ba wanda ya san wannan magana, duk duniya ba wanda ya san ta. Daga shi sai Umar suka yi wannan magana. Yana dago kai sai ya kalli manzon Allah ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Ya ce na shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, na shaida kai manzon Allah ne. Umair, ya aka yi baka musulunta ba sai yau? Ya ce ya Rasulallah, duk labarin da kake ba mu kana cewa Allah na maka wahayi, wallahi mu mun ɗauka ƙarya kake, wallahi ba mu yadda ba ya Rasulallah. Amma yanzu labarin da kake bani labari ne da duk duniya mu biyu muka san shi, babu wanda ya san shi. Wallahi idan ba ta hanyar wahayi ba, babu ta inda zaka yi sanin wannan labarin. Lalle da kace Allah yana turowa a maka wahayi gaskiya ne, Allah ne ya turo aka sanar da kai. Duk duniya babu wanda ya san wannan, ko ba ta bata san shi ba. Yace shi yasa ya Rasulullahi ina so in shiga wannan addini. Aka ce ai ka shigo. Manzo Allah sai kalli sahabbai ya ce ku tafi da shi, ku koya masa addini, ku karanta mashi alqur'ani. Ɗansa da ya zo neman fasa ba mu bukatan ko kobo, ku bashi ɗansa ya tafi da ɗansa gida. Kai Safwan ibn Umayya kana can maka baka san abin da aka yi ba. Da an zo an zauna cikin mutane ana magana kai Muhammadu ya kware mu irin kisan da aka yi mana. Sai kirkir da ya ce ku kwantar da hankalinku, kwantar da hankalinku, saura kiris ku samu labarin da zai faranta muku zuciya. Sai ya tashi ya kara gaba. In an ce menene, ce a babu wanda zai ji, ku dai ku zauna ku jira. Shi bai san mai kiris ɗin yana can ya karɓi kalmar shahada ba. Dukan wasu fatake da za su taso daga Madina, sai Safwan ya zo ya lallabe su ya ce ina labarin Umair? Ranar wasu sun zo, ina labarin Umair? Oh, Umair ne dan ta'addan nan na Makka da ya je wajen Muhammadu a Madina, ya ce ai ya musulunta. Ban gane ya musulunta ba. Ya ce ai yana ce ana dora masa haddin Qur'ani, har ya zama dan ƙwarya ƙwarya ana rama ana dora masa. Safwan Umayya ya ce Allah ya isa. Ya ce kuma daga yau kwandala ta ba zan sake kashewa a kansa ba. To amma da ya riga ya makara. Wallahi ba daɗe ba sai ga Umar ibn Wahab ya dawo Makka. Yanzu ya dawo ne a matsayin malami mai wa'azi. Daga dawonsa ya fara dawa. Kafiran Makka da yawa sun musulunta ta hannun wannan bawan Allah. Amma su Safwan ibn Umayya wannan ya sa sun sassauto? Ba su sassauto ba, suna nan kan kafirci. Shine inna sharra dawabi inda Allah alladhina kafaru fahum la yu'minun. Ba sa imani inji Allah madaukakin sarki. Allah ka gafarta mana. Sai Allah ya ce mai a gaba da rama.
الذين عاهدت منهم ثم ينقضون عهدهم في كل مرة وهم لا يتقون.
Allah ya ce allazina ahadta minhum, waɗanda kuka alƙawarin zaman lafiya da su, thumma yanquduna ahadahum fi kulli marratin. Sannan a kowane karo idan kuka alƙawarin da su za su warware alƙawarin. Allah ya ce fahum la yattaquna, ba sa kiyaye dokokin Allah, ba sa tsara alƙawari da an yi da su. Su wane ne waɗannan? Su ne Yahudawan Madina.
Su ne Yahudawan Madina. Shi yasa aka ce allazina ahadta minhum. Wannan minhum din tabi'idiyya ce. Ina fata fahimci wannan. Saboda ana magana ne akan kafiran Makka kuma sai aka shigo da magana. Shi yasa Allah ya ce allazina ahadta minhum, waɗannan waɗanda kai alƙawari tare da su. Thumma yanquduna ahdahum, sannan suke warware alƙawarin su fi kulli marratin, a kowane lokaci aka alƙawari da su, sannan ba sa kiyaye dokokin Allah, ba sa tsara alƙawari. Da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya hijira daga Makka zuwa Madina, ya samu Madina wato nau'in mutane da suke zaune daban-daban ne. Akwai Ansar, mutanen Madina, su kuma ƙabilu ne guda biyu, akwai ƙabilar Aus, akwai ƙabilar Khazraj, dukansu Larabawa ne. Da gaba ce tsakaninsu, shekara 40 suna yaƙi, suna yaƙi da juna shekara 40. Allah kaɗai san adadin waɗanda suka kashe tsakaninsu. Amma da musulunci ya zo da zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi, Annabi ya sulhunta su, suka dunkule suka zama tsintsiya ɗaya madaurin ki ɗaya. To bayan su kuma akwai Yahudawa a Madina. Su kuma Yahudawa na Madina su kuma kashi uku ne. Akwai waɗanda ake cewa Banu Quraiza, akwai waɗanda ake cewa Banu Nadir, akwai waɗanda ake cewa Banu Qainuqa. Su kuma waɗannan ƙabilu ne na me? Na Yahudawa da suke zaune a Madina. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, sai ga abin zai masa yawa, ga kafiran Makka yana yaƙi da su, ga Yahudawan Madina ana ta ƙulle-ƙulle. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga bari ya ƙulla yarjejeniya ta zaman lafiya dawa da su Yahudawan Madina domin a zauna lafiya. Wannan yasa aka yi zama, aka rubuta takarda, aka yi ƙa'idoji domin zaman lafiya. To amma bai hude ba alƙawari da shi ya cika, ba alƙawari da shi ya cika. Tun kamin a je yaƙin Badar suka fara warware alƙawari. Waɗanda suka fara warware alƙawari su ne 'yan ƙabilar Banu Ƙainuka. Su Banu Ƙainuka a cikin garin Madina suke, suna da anguwa guda da ake ce mata Hayyu Bani Ƙainuka, anguwarsu ne, su ne zalla. Akwai kuma ƙatuwar katanga da suka kewaye anguwar tasu. Sannan akwai kasuwa a ciki, wanda kasuwar Larabawa daga cikin Madina da ƙauyuka duka ana zuwa ana cin kasuwar, ana ce mata Suƙu Bani Ƙainuka. Kuma mutane ne masu sana'o'i da yawa, musamman abin da ya shafi ƙere-ƙere, haɗa fenti, yin buta, ƙera tukane, kayayyaki na aikace-aikacen mata, da ƙera takubba da sauransu, duka sun ƙware a wannan harkar. Shi yasa babu wani ɗan ƙabilar Bayahude, ɗan ƙabilar Banu Ƙainuka da bai da makami, saboda ƙera makamin ma sana'a su ne. Kuma suna da ɗan yawa, domin jarumai a cikinsu da za su iya riƙe takobi su fita yaƙi ya kai mutum 700. Ya kai mutum 700, wanda yake nuna maka suna da ɗan yawa hakan nan. To a nan ake ta hada-hada ana zama da su. Tun da aka kulla wannan alkawari, daga nan gaba su ta ƙara ƙarfafuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya za su kullun cinna wa musulunci fitina suke. Idan kai musulmi ne, in suna bin ka bashi ka shiga uku. Idan kai musulmi ne, in ci sun ci kuɗin ka sai dai ka je lahira a karɓa, amma ba a duniya ba. Ba a ina ba? Ba a duniya ba. Haka suka yi wa musulmi wulakanci iri-iri. Ran nan akwai wani Bayahudi, wani tsohon Bayahudi, criminal, maƙiyin musulunci. Ana ce mashi Shasa ibn Qais. Shasa ibn Qais. Shasa ibn Qais ya zo wucewa, sai ya ga 'yan Banu abin da 'yan Aus da 'yan Khazraj, wanda da shekara sama da 40 suna fada, yanzu ga musulunci ya zo ya sulhunta su. Su kuma Yahudawan dama suke zuga su, suke cuna faɗan tsakanin wato Larabawan, don su ta kashe junansu, kuma su ta ba Larabawan bashi, suna ɗora musu riba, suna ɗora musu interest. Duk wahalar da suka sha na noman dabino kuma su sake karɓe musu kuɗi.
To sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya cece su, kansu ya haɗu. Ya zo ya wuce, sai ya ga musulmai ana zaune, ƙabila da da ba a ga maciji, ana ta taɗi ana hira. Wannan abin sai ya ƙara bakanta masa rai. Ya ce muka bar wa'annan kansu a haɗe, nan gaba ba a san musibar da za su jawo mana ba, dole mu raba kansu, ba zai yi ba. Yana wucewa sai kira wani matashi ba Yahudi, ya ce kaga waɗancan da ke zaune? Ce je ka zauna cikinsu, in ka zauna ka ɗauko musu labarin yawma Bu'as. Menene yawma Bu'as? Ranan da aka yi wani yaƙi na kare jini biri jini tsakanin Ausu da Khazraj. Ya ce ka tsokar musu wannan labarin. Ya ce a lokacin sun yi waƙe-waƙe na zagin juna. Ka haddace waƙe-waƙen? Ya ce ina haddace wasu a ciki. Ya ce to ya yi kyau, ka rinƙa rero musu wa'annan baitutukan, baitutukan da Aus suka yi suka zagi Khazraj, da waƙoƙin da Khazraj suka yi suka zagi wa? Suka zagi Aus. Kawai sai ya je zauna wannan matashi. Ana zaune ana tadi, sai canja labarin tadi, ya ce kai, duniya kenan. Yau dan an ce za a gan ku zaune tare, wa zai yadda? Ku tuna abin da ya faru a Bu'az. Kai kan ba kakan wannan ne kashe kakanka ba? Ya gutsura kansa aka rinka yawo da kan cikin gari. Kai, kakanninmu suna ba mu labari cewa kakanka ya da zuri'a ku sun ga wulakanci. Kai, ba an ce wani ne ya kashe uwar wani ba? Kai, sai ya fara tone tone. Ya ce ba ma shi ba na haushi ba, wanda ya kashe kakanka bayan ya kashe shi kuma ya zo yana kirari a cikin garin na babu wanda ya tare shi, sai ya rero baitutukan da wancan mutumin na jahiliya ya rero. Kamin an kara sai wa'annan aka fara jayayya. Ai billahi lazi sun sa a lokacin ne, inda yanzu ne da babu wanda ya sa. Sai wani ya ce waye ce ba wanda ya sa? Yanzu in yaƙi za a kana jin za ka iya kara. Kamin ai haka tsohuwar rigima ta dawo sabuwar rigima. Kai, kamin ai haka an fara shege kafasa, a tashi a je a kara. Kamin ai haka an fara kiran makamai. Kan ai haka yan kabila Aus sun fusata, ana asila asila, makami makami. Kamin ai haka an yi appointment, waɗannan sun ɗebo makami, waɗannan sun ɗebo makami, an ja daga za a fara zubar da jini. Nan take wani je da gudu ya faɗa wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam abin da yake faruwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da sauri, yana zuwa ya same su, ya ce ya ma'asharal muslimin, abi da'awal jahiliya wa ana bayna azhurikum, abi da'awal jahiliya wa ana bayna azhurikum ba'da an akramakum Allah bil Islam. Ya ku musulmai, yanzu da'awar jahiliya ce za ku fara ta? Tun ma ni annabi ina cikin ku ba mutu ba, za ku fara da'awar jahiliya bayan Allah ya girmama ku da musulunci, ya haɗa kanku, ya muku kaza, ya muku kaza. Nan take sai suka gane cewa ashe sharrin bai Yahudi ne. Manzon Allah bai gushe bai na musu wa'azi. Dan kabila Aus ko dan kabila Khazraj yana riƙe da takobi, bai san sanda zai jefar da takobin ƙasa ba, ya fashe da kuka, ya samu ɗan ɗaya kabila da yake gaba da ita, ya rungume yana kuka yana don Allah ku yafe mana mun yi kuskure. Haka suka rinka rungumar juna suna kuka. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya juyo tare da su aka dawo cikin gari. Sharrin wa? Sharrin bai hude. Haka suka yi ta kulle sharri. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ta haƙuri da su. Bayan an dawo daga yaƙin Badar, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo suku Bani Qainuqa, wannan kasuwar tasu, ya tara su gaba ɗaya, ya ce ya ma'ashar yahud, aslimu qabla an yusibakum mithlu ma asaba Quraish. Ya ku Yahudawa, sharrin da kuke mana ya isa haka, ku musulunta kamin abin da ya samu Quraishawa kuma ya zo ya same ku. Yahudawa suka kalle suka fashe da dariya, suka ce ya Muhammad, la yaghurrannaka annaka qatalta nafaran min Quraish. Kada ka rudu wai saboda ka je ka yaki da Qurayshawa ka samu nasara. Kar ka manta ƴan ƙauye ne mutanen Sahara da ba san yadda ake yaki ba. Ran da ka kuskura kai gigi ka taba mu, to ranan za ka gane kuskuren ka, ko shawara aka baka bar haka taɓa wani ba. Wannan ansa da suka bashi kamar sun ja daga ne a fara yaki. Amma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi haƙuri, ya haɗe wannan bakar magana, ya juya ya tafi basu. Wayannan munafikai wannan bai ishe su ba. Ran nan sai ga wata mace Balarabiya ta zo suku Bani Qainuqa za ta sai da kayanta.
Ana ciniki ta tsuguna, sun yi sun yi su ga fuskarta, ta sa hijabi da niqab. Sai wani mugun Bayahudi ya lallabo ta bayanta, ba ta sani ba. Tunda tana tsugune, sai ya kama haɓar tufafinta, sai ya daga, sai ya ɗaure a jikin ƙyallen ɗan kwalinta da ta yi niqab da shi. Amma tunda tana tsugune ne, ba za a gane me ke faruwa ba. Sai da ta gama ta tashi tsaye, tana tashi tsaye, tun da an riga an tattara abun an ɗaure shi a sama, kenan tsiraicinta zai yaye. Kawai sai ga matan nan daga cibiyarta zuwa ƙasa tsirara. Wannan mata ta yi kururuwa, Yahudawa ko dariya ake, wannan ya tafa da wannan, a ƙyalƙyale dariya. Ce to ba wai ita ta rufe fuska ba, to inda ba ta san a gani ma kowa ya gani, an huta. Nan take wani Balarabe musulmi yana zaburwa, sai ya sa takobi ya sare kan wannan Bayahudi. Nan take Yahudawan suka taru suka kashe wannan musulmi. Kan ai haka labari ya samu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzo Allah ya ce to ƙarshen Yahudawan Banu Qainuqa ya zo. Duk alƙawarin da muka yi da su sun warware. Allazina ahadta minhum thumma yanquduna ahdahum fi kulli marratin wa hum la yattaqun. Ba sa kiyaye dukkan wani alƙawari da aka yi da su. Manzo Allah nan take sanya Lubaba ibn al-Munzir, wanda manzo Allah ya bashi kantoma ya lura da Makka a yaƙin Badar. A wannan karan ma shi ya barwa ya lura da garin Makka, abin da Madina a yaƙin Badar. To a wannan karan ma shi ya barwa ya lura da Madina. Manzon Allah ya kira Hamza ibn Abdul Muttalib, ya bashi tuta, ya ce kai ne kwamandan da zaka jagoranci wannan tawaga. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shirya rundunar, ya ce ku zo mu tafi gaba ɗaya. Aka zo, suna jin labarin Annabi na zuwa, suka shige suka kulle katangarsu, suka kulle gate. Manzon Allah ya sa aka zagaye garin, nan ake kwana ba tashi, su kuma ba shiga ba fita. Sai da aka yi kwana 15 ana tsare da su. Allah ya jefa tsoro a cikin zuciyarsu, suka tsorita, suka firgita na ƙarshe. Da firgita ta kai firgita, suka zo suka ce suna so su yi sulhu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A lokacin Abdullahi ibn Ubay ibn Salul bai wuce wata ɗaya da musulunta ba, babban munafiki. Shi ya zo ya riƙe manzon Allah ya hana a kashe su, ya ta lallashi yana magiya munafiki. Ƙarshe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce su tashi su bar gari. Aka kore su, suka tashi suka bar garin gaba ɗaya. Su an kawo ƙarshen su. Inda suka koma kuma, suna komawa Allah ya haɗa su da wata irin annoba ta ciwo, mafi yawansu suka mutu. Allah ya maganin wa? Allah ya maganin Yahudawa. To shine Allah yake magana akan su a cikin wannan aya. Allazina ahadta minhum thumma yanquduna ahdahum fi kulli marratin wa hum la yattaqun. Sai Allah ya ce mai gaba da rama.
فإما تثقفنهم في الحرب فشرد بهم من خلفهم، فشرد بهم من خلفهم لعلهم يذكرون.
Allah ya ce to irin wayannan kafirai masu warware alƙawari, alƙawarin zaman lafiya da su, su warware su kulla musulunci sharri. Allah ya ce fa in ma tasqafannahum fil harbi. Duk ran da ka gama da su a fagen daga za a yi yaƙi. Allah ya ce ba tausayi. Ka yi kace-kace da su, in ji Ubangiji. Ba wai su ba, fasharrid bihim man kalfahu. Sauran kafiran da ke baya da suke tunanin za su warware alkawarinka, su ci amanar alkawarin zaman lafiya da aka yi da su, to su kansu ya zama sun firgita sun tarwatse a sanadiyar abin da suka ga ya samu wayannan. Shi ne a tauna tsakuwa a ba me a ba a yatsu. Yanzu ba su ake magana ba, waɗannan su ake so ka ba da misali da su, ka yi kace-kace da su yadda zai zama fasharrid bihim man kalfahu. Kafiran da ke bayan su da suke tunanin za su yi musulunci bore, su kansu ya zama gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah, ya sa su shiga taitayensu su tarwatse su koma, ba za su ƙara taɓa musulunci ba har abada. Allah ya ce yadda za ka yi musu kenan. Allah ya ce za ka yi wannan la'allahum yattaquna, domin su da na la'allahum yazakkaruna, domin su wa'astu su koyi darasi yadda ba za su ƙara faɗa wa musulmi ba. Saboda addinin musulunci ba ƙauyen addini ba ne da zai kulla alƙawari da kai Sai ka zo ka ce alƙawari a zauna lafiya, a ce an yadda a kare haƙoƙinka duka, kai kuma dama munafiki ne, ba zaman lafiya kake so ba. Sai ka zo ta ƙarƙashin ƙasa, ka zo ka yi musulunci ta'addanci, ka yi musulunci banna. Allah ya ce to irin waɗannan su ne waɗanda aka same su babu tausayi, saboda hatsarin su ya ma fi hatsarin kafiri original, saboda makirci da ta'addancin da suke kullawa musulunci. Su ne waɗannan Yahudawa. Allah ka tsare mu daga sharrin su. Sai Allah ya ce me?
وإما تخافن من قوم خيانة فانبذ إليهم على سواء.
Saboda me?
إن الله لا يحب الخائنين.
Kafirai sun kasu kashi uku. Kafirai sun kasu kashi uku. Kafiran da aka kulla zaman lafiya tare da su, al-mu'ahadun, sun kasu kashi uku. Kashi na farko su ne waɗanda aka kulla zaman lafiya da su kuma suka cika alƙawarin da aka yi, ba su saba alƙawarin ba. An gane wannan? Kashi na biyu, waɗanda aka kulla zaman lafiya da su suka warware alƙawarin da aka yi. Wayannan sun cika, waɗannan sun warware. Sai kashi na uku, waɗanda aka kulla zaman lafiya da su ba su warware alƙawarin ba, amma kai da ka kalle su ga alamu nan sun bayyana cewa za su warware alƙawarin. Munafukai ne, sun ɗana tarko ne, gaba suke jira su warware alƙawarin, amma dai ba su warware ba tukunna. Amma alamun warwarewa duka sun yi me? Sun bayyana ga manufarsu. To su ne kashi na uku. Su waɗanda suka cika alƙawari ba a da matsala. Allah ya ce famastaqamu lakum fastaqimu lahum. In sun cika muku alƙawari ku cika musu, karku yadda ku saba. Wayanda suka warware su ma babu matsala. Fa innaka su aymanahum min ba'di ahadihim.
وإن نكثوا أيمانهم من بعد عهدهم وطعنوا في دينكم.
To ya za a yi da su?
فقاتلوا أئمة الكفر إنهم لا أيمان لهم، إنهم لا أيمان لهم لعلهم ينتهون.
Su Allah ya ce wa innaka su aymanahum, in suka warware alƙawarin da aka yi da su, min ba'di ahadin, ba da an kula alƙawari, wa da'anu fi dinikum, suka zo suka suka a cikin addinin ku, to faqatilu aymatal kufri, waɗannan ku yaƙe su, kun yaƙe su kuma duk shugabannin su ku filla kawunan su, inji Allah. Kar a bar wani jagoran kafirci da kansa akan wuyansa, a filla kan su ma wannan ba matsala ko? To suwa suke da matsala? Su ne wannan kashi na uku. Ba su warware ba balle a ba su wancan hukunci, ba su cika alkawari ba balle a ba su wannan hukunci, amma fa ga alamu na suna nan za su warware. Ya za a yi da su? Ayar da Allah ya ya karanta mana kenan, wadan Allah ya kai mu gobe za mu fassara ta, mu ji su ya za a yi da su. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.